Yaƙin yankin Gabas Tsakiya ya ƙara ƙamari kuma ya ƙara ƙazanta biyu bayan harin haɗin gwiwar ƙasashen Saudi Arabia da Amerika akan ƙasar ta Iraki. Sai dai ko a ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta shelanta kan cewa fa ta yi nasarar ƙera wani sabon jirgin yaƙi wanda ke cike da technology na hikima, musamman bayan da ƙasar ta Iran ta bayyana fa ta yi nasarar ƙera wannan jirgin yaƙin, wanda wannan jirgin yaƙin ya kasance yana da layar zana, wato yana ɓata, ba zai yiwu a gansa ba. Kuma za a yi nasarar ganin wannan jirgin ne bayan idan wannan jirgin ya gama ƙaddamar da hare-hare a daidai gurin da wato wannan jirgin ya yi yunƙurin kai hare-hare. Sai bayan ya gama kai wannan harin ne zai yiwu a gan shi, kuma na'urori wato na technology za su iya nasarar ganin wannan jirgin, wanda wannan jirgin ya ƙara jan hankalin mutane da dama biyo bayan irin wannan sabon hikimar da ƙasar ta Iran ta sake fitowa da ita na ƙirƙirar jirgi maras matuki wanda kasance na amfani da layar zana. Zalika a yau a ta ɓangaren ƙasar ta Amerika ta shelanta kan cewa ta yi nasarar sake ƙaddamar da mugayen hare-hare akan ƙasar ta Iran a yau, wanda yaƙin ke ci gaba da wakana tsakankanin ƙasashen guda biyu, duk da cewa an kasance an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi tsakanin ƙasashen guda biyu, kamar da shi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana, musamman a 'yan kwanakin da na gabata, wanda haka ke nuna ba mamaki ko kuma mai yiwuwa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya karya alƙawari kamar dai da saba lokuta bayan lokuta, bayan da a lokutan nan an ji shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya shelanta kan cewa sun cimma kuma sun tambayi ƙasar ta Iran, kuma ƙasar ta Iran ta amince kan cewa fa za a dakatar da kai wannan hare-hare na wucin gadi, musamman yadda a tsakankanin shekaran jiya zuwa jiya an ga Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya dira a cikin ƙasar ta Amurka a Washington a fadar White House, inda suka yi meeting ɗinsu na UN, wato na United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya. Jim kaɗan ko kuma in ce kwana ɗai bayan da aka yi wannan zaman tattaunawa tsakankanin wato na Majalisar Ɗinkin Duniya tsakanin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da sauran ma shugabannin ƙasashen ta Amurka, har ma da shi kansa Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu, wanda ya taso tun da ƙasar ta Israel zuwa cikin ƙasar ta Amurka domin yin wannan meeting. Kwana ɗaya bayan da Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya halarci wannan taron ganawa na wato Majalisar Ɗinkin Duniya a fadar White House, sai gashi kuma ƙasar ta Amurka a yau ta shirin ta kance fata ta ƙaddamar da wannan harin akan ƙasar ta Iran, wanda hakan ke nuni da cewa wannan yaƙin ya sake dawowa, duk da cewa wato ƙasar ta Iran ta bayyana cewa ta yi na'am game da wato buƙatar da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya gabatar, musamman a satin da gabatar, kan cewa fa za a dakatar da kai hare-hare kan ƙasar ta Iran sakamakon yadda makaman ƙasar ta Amurka yayi ƙasa, wato a yaƙin da ƙasar ta Amurka take ci gaba da ƙasar ta Iran, makaman yaƙin ƙasar ta Amurka yayi ƙasa, suna yunƙurin ƙarewa ga baki ɗaya, wanda hakan ya ƙara jan hankalin mutane da dama, wato irin ganin wannan kare alƙawarin da ƙasar ta Amurka ta ci gaba da yi, musamman a lokuta bayan lokuta idan aka kulle yarjejeniyar tsagaita wuta, kawai a ga sun karya alƙawari kuma sun ci gaba da ƙaddamar da hare-hare babu kama hannun yaro. Babban abin da ya ja hankali irin wannan sabuwar hikima da kuma wato kimiyyar da ƙasar ta Iran ta yi amfani da ita wajen ƙirƙirar wani jirgi, kuma tuni ƙasar ta Iran ta shelanta wannan jirgin da ta yi nasarar ƙerawa. Wannan jirgin da tuni ƙasar ta Iran ta shelanta su kuma ta sa masa suna da wato Hadid 110, wanda shine jirgin da ƙasar ta Iran ta yi nasarar kerawa kuma ya ji hankalin al'umma na duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda aka yi bayanin yadda wannan jirgin yake, kuma yadda zai kaddamar da hare-hare, kuma yadda irin hikimar da ke ƙunshi a cikin wannan jirgin yaƙin maras matuki. Jirgin ya kasance bai da matuki, ya kasance kamar yadda sauran jiragen yaki suke waɗanda aka sani a duniya, kawai zai kaddamar da hare-hare ne kamar yadda ya tsara ya gama kaddamar da hare-hare. Amma kuma sai dai wannan jirgin yaƙin ya sha bamban da sauran jiragen yaƙonan da aka saba gani a duniya, wanda jiragai da dama a duniya sun kasance maras matuki ne, amma kuma za su dinga kai hare-hare a guraren da sansanukan guraren da suka ga dama, su kaddamar da hari, bayan sun gama su dawo, duk da cewa ana ganin su, wanda hakan ke nasarar kan cewa fa idan suka kai wajen kaddamar da hare-hare akan iya samun matsala, ko kuma wato abokan gaba su yi nasarar gano inda wannan jirgin yake har a yi nasarar kakkaɓo shi. Musamman an ga yadda abubuwan da ke faruwa, musamman a lokutan da dama ƙasar ta Amurka tana yunkurin kaddamar da hare-hare akan ƙasar ta Iran, amma kuma sai a samu saɓanin lamba inda ƙasar ta Iran take amfani da wato makami wajen farmaka wannan jirgin kuma ta yi nasarar kakkaɓo shi, wanda sanadiyya haka ma sai da ƙasar ta Amurka ta yi asarar jiragen yaƙi bila adada, har ma da wani jirgi wanda ya kasance duk duniya ba wanda ba ƙasar ta mallake shi sai ƙasar ta wato Amerika, wanda hakan ya ƙara janyo wa ƙasar ta Amurka asarar kayan aiki da kuma makaman yaƙe-yaƙe. Sai dai kuma a yanzu an tabbatar da cewa, ko kuma in ce ƙasar ta Iran ta tabbatar da cewa fa ta siyo makamai daga ƙasashen Rasha da kuma ƙasar ta China, bayan da a 'yan kwanakin nan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tura gargaɗinsa zuwa ga ƙasar ta wato ƙasashen guda biyu na Rasha da China kan cewa kada su kuskura su saida wa ƙasar ta Iran waɗannan makaman nasu domin farmakan Washington.
Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tura wannan gargaɗin kan cewa idan ya tabbatar da ko kuma ya gano cewa waɗannan ƙasashen su da suke saidawa ƙasar ta Iran waɗannan makaman har suke farmaka su, to waɗannan fa ƙasashen guda biyu, wato Rasha da China, za su ɗanɗana kuɗar su. A yanzu dai ƙasar ta Iran ta sake sayo wasu makamai wanda suka kai kimanin 100, kuma ƙasar ta Iran ta shelanta kan cewa waɗannan makaman ta siyo su ne kai tsaye daga ƙasashen Rasha da China, wanda hakan ke ƙara tabbatar da irin zarge-zargen da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi, musamman 'yan kwanakin nan, kan cewa ƙasashen guda biyu na Rasha da China suna daga cikin ƙasashen da suke taimakawa ko kuma suke tallafawa ƙasar ta Iran, musamman ta hanyar saida musu makamansu har suke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare akan Washington. Wanda hakan ke ƙara nuri ko kuma ya tura zarge-zarge na shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake yi kan cewa ƙasashen sun kasance suna ƙaddamar da hare-hare. Idan ma sun kasance suna ƙaddamar da waɗannan hare-haren kuma ya gano su kan cewa su ne suke ƙaddamar da wannan hare-haren, to za a samu matsala, kuma za su yi yunƙurin ƙaddamar da hare-hare akan ƙasashen Rasha da China. Kuma a yanzu dai an kawar wa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump shakku game da zarge-zargen da yake. Babbar tambaya, shin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump zai ɗauki babban mataki kamar yadda ya ikirari kuma ya ɗau alwashi kan cewa idan dai ya gano waɗannan ƙasashen su ne wanda suka kasance suke tallafawa ƙasar ta Iran, musamman ta hanyar saida musu makamai wajen farmaka Washington? A yanzu dai an tabbatar wa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump kamar dai wato kalaman da ƙasar ta Iran ta yi nuni da hakan. Yanzu dai wannan yaƙin ya sake dawowa gadan-gadan bayan da tun da cewa tun lokuta bayan lokuta, shekaru bayan shekaru, ƙasar Saudi Arabia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka kasance suna ƙaddamar da hare ko kuma in ce ba sa jituwa da ƙasar ta Iraki. A yanzu ne ma an shirya harin haɗin gwiwa tsakankanin ƙasashen guda biyu na ƙasar Saudi Arabia da kuma ita kanta ƙasar ta Amurka. Sun haɗa kai su biyu ɗinsu sun kai farmaki akan ƙasar ta Iraki, wanda hakan ke ya ƙara caɓe abubuwa da dama a cikin wato yankin Gabas Tsakiya. Yaƙi-yaƙi suka ƙara wakana, suka abubuwa suka ƙara dagulewa da abubuwa dama suka ƙara caɓewa, irin har-harin da ƙasar ta wato suka yi ikirari kan cafa sun ƙaddamar akan wato ƙasar ta Iraki. Sai da ku a ta ɓangaren shugaban ƙasar Siriya ya bayyana cewa ya yadda kuma ya aminta da ƙasar ta wato Israel. Shugaban ƙasar Syria a yanzu ya aminta kuma ya lamunta, ya aminta daga yana goyon bayan abin da ƙasar ta Israel take yi, musamman ta ɓangaren yaƙe-yaƙe, wanda hakan ke ƙara nuni da kuma ƙara fitowa da wasu daga cikin munafuci munafucin wato wasu daga cikin wanda suka kasance musulmai da kuma shugabannin ƙasashen musulmai, amma kuma suna daga cikin wanda suke nuna goyon bayan su game da musguna wa ƴan uwansu Larabawa da musulmai wanda ake ci gaba da musamman ta hanyar kai musu farmaki, wanda haka ke ƙara nunuwa kuma ya ƙara fitar da tsantsan tsangwarar gaskiya game da abubuwan da suke wakana, kan yadda ake zargin kacafar dama daga cikin musulmai sun kasance suna goyon bayan abubuwan da ake ci gaba da yi na yaƙe-yaƙe, musamman na farmaka ƙasashen Larabawa da kuma musulmai da ke yankin Gabas Tsakiya. Wannan dai maka wannan wato a jirgin yaƙin wanda ƙasar ta Iran ta shelanta kan cafa ta yi nasarar ƙera sa mai suna Hadid 103, ya kasance yana tafiya ne, wato yana da matsanancin gudu, yana da tsananin gudu, kuma a cikin tsananin gudun da nasa ya kasance baya tashi wato can samarin samaniya kamar da sauran jiragen yaƙi suka kasance, saɓanin yadda sauran jiragen yaƙi wanda aka saba gani a duniya suke. Wannan jirgin da ya kasance yana tafiya ne a ƙasa-ƙasa, zai na tafiya a ƙasa ƙasa ne, kuma cikin tafiya ƙasa ƙasa ne zai ƙaddamar da hare-hare kuma ba tare da an gansa ba, kamar yadda kasan spirit, wato kamar yadda kasan aljani yadda yake zai zo ya farmaki mutum ko kuma ya cutar da mutum ba tare da an gan shi ba, invisible, ba zai yi a gan shi ba, amma kuma zai zo ya cutar, ya kai ƙaddamar da wannan hare-haren. Sai bayan ya gama ƙaddamar da hare-haren, sa'an nan ma za a iya nasara a gan shi. Wannan wanda haka ya ƙara jan hankalin mutane game da wannan sabon technology wanda ƙasar ta Iran ta yi amfani da shi wajen ƙirƙirar wannan sababbin makaman. A yanzu da yaƙi ya sake dawowa tsakankanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Amurka, bayan da a satin da gabata aka shelanta yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi. A yanzu dai ƙasar ta Iran ta shelanta ƙaddamar da sababbin hare-hare akan ƙasar ta Iran, duk da cewa lokutan wato satin da ya gabata ƙasar ta Iran ta yi na'am game da wannan buƙatar da Washington ta yi a gare ta kan cafa a dakatar da wannan yaƙin sakamakon yadda makaman su yayi ƙasa, kuma ƙasar ta Iran ta aminta game da wannan wato buƙatar tasu. A yanzu kwatsam an sake dawowa da wannan yaƙin, ƙasar ta Iran, wato ƙasar ta Amurka, ta sake ƙaddamar da sababbin mugayen hare-hare akan ƙasar ta wato Iran. Shin me za ku ce game da wannan yaƙin da ya sake dawowa na ƙasashen Amerika da Iran, ko kuma ce yake ci gaba da wakana a yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya, musamman yadda abubuwa suka ƙara dagulewa, yaƙe-yaƙe suka ƙara caraɓewa a yankin Gabas Tsakiya, har abin ke neman ya koma, ko kuma in ce yana kan mai uwa da wabi, kowa ma yana neman ya shafe su, ƙasashen da suke gabaki ɗaya yankin Gabas Tsakiya a yanzu kusan gabaki ɗaya suna cikin halin yaƙe-yaƙe. Ƙasar Qatar, Ƙasar Kuwait, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Israel ɗin, ƙasar Iran, dukkanin kusan sauran ƙasar Syria, kusan dukkanin ƙasashen yankin Gabas Tsakiya sun kasance a halin yaƙi suke a yanzu. Shi me za ku ce a game da wannan yaƙi-yaƙin da ke ci gaba da wakana? Duk da haka dai za mu roƙon Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki game da mu ma abun da yana muna daga cikin waɗanda victim matsalar rashin tsaro da suke wakana a duniya, musamman yankin mu na arewacin Najeriya, kamar da ya wallafa a jiya na hoton kamar da 'yan bindiga suka tayar da ƙauyuka kimanin 10 da ke karamar hukumar Tambuwal Local Government na jihar Sokoto. Sun tayar da ƙauyuka kimanin 10 tare da awon gaba da wasu daga cikin mutane, wasu kuma daga cikin mutane aka yi awon gaba da su tare da dabbobinsu gabaki ɗaya, wasu kuma suka tsere suka gudu. A yanzu dai kawo yanzu currently, a halin yanzu magana da ake ciki, wasu sun yi gudun hijira, sun tashi sun bar ƙauyukan, sun dawo cikin birnin wato Tambuwal Local Government na jihar Sokoto. Amma kuma duk da irin waɗannan abubuwan da suke wakana, har yanzu kana ji gwamnati ta yi tsib, musamman gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin jihar Niger, Kebbi, Lakurawa, mun san su. Idan muka gangaro muka yi wato Katsina, Kaduna ma abubuwan sun ƙara caraɗewa. Ni na ma rasa gane me wani irin mummunan, wani irin sakaci ne mutanen nan namu suke. Kuma duk da wannan abun da ke faruwa, gaba ɗaya gwamnonin ba su yi focusing game da irin matsalar rashin tsaron da suke wakana a yankin na arewa ba. Sun yi focusing game da interest ɗinsu na siyasa. Kowane su shi ne kar ya faɗi zaɓe, no matter ran da za a rasa, they doesn't care. Kawai abin da suke so, dream nasu shine su ci zaɓe, wanda hakan ke ƙara nuna ya kamata dole ne we should use our IQ, we should use our number 5. Dole ne mai amfani da aiki da hankali wajen game da zaɓe. A zaɓen da wuce na shekara ta 2020 da biyu ne ko da shekara ta 2023, a zaɓen da ya wakana ya gabata, mun ga abubuwan da suka faru fa. Ga abun da ke faruwa, ga matsalar rashin tsaro nan, mun ga tana cin mu, tana cin mu. Amma fa ka ji mutane wasu lokacin idan ana zaɓe ana ba mu mutum kuɗi, sai ka ji ya ce na samu waya, wayar banza an ba already. Gaskiya an yi rabon kuɗi a lokacin zaɓen da ya wuce na shekara ta 2023. So now da suka zo, dole ne za su yunkuri su saci kuɗi. Idan suka saci, duk da yake da wannan bidiyon yana da matukar amfani, za mu ware lokaci na musamman mai bidiyo game da wannan domin ƙara wato jan hankalin mutanen mu da kuma al'umma game da irin bala'in da ke tunkarar mu a halin yanzu. Muna roƙon ya Allah Ubangiji ka takaita mana wannan bala'in da ke tunkarar yankin mu Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana sauƙi. Muna cikin halin bala'i. Allah ba mu da dabara, kai mana maganin mugayen azzaluman shugabannin da ke mulkan mu. Allah kai mana ikon ka game da zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Ya Allah ka ji kanmu, ka tausa mu, ka ji tausan mu. Allah kada ka bar mu da dubaran mu, mun halaka. Allah idan dai ka bar mu da dubaran mu, mun gama halaka. Ko yanzu muna cikin halaka, to idan ka ƙara mu da dabaran mu, gaskiya kawai dai ko yanzu kawai ana rayuwa ne, amma bin magana gaskiya fa, Allah dai Ubangiji ka samu cika da imani, ka samu kyakkyawan ƙarshe a kowane lokaci. Allah ka karɓi ibadunmu kuma ka yafe mana kurakuran da muka yi, wanda mun sani cewa sakamakon laifukan mu ne ya sanya kake dealing din mu a ta wannan hanyoyi. Muna roƙon Allah ka sauwaƙa mana, ka ji tausan mu. Allah ka ji tausan mu a albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana jagora.